Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A jiya na yi jawabi game da kafa ƙungiyar Hausawa, kuma na ga martanonin mutane da yawa, comment section da sauransu da messages. So wasu mutane sun fahimci inda na nufa, wasu kuma ba ma su fahimta ba, saboda galibi mu Najeriya, daga cikin tarbiyyar da muka samu, ba a iya hango mana matsala tana tahowa a faɗakar da mu faɗaku, sai in ta zo ta ci na ci sannan ake iya ganewa. Akwai abin da malamai suke cewa: iza aqbalat fitnatu arafaha kullu alimin wa idza adbarat arafaha kullu jahilin. Idan fitina ta tunkaro, dukkan mai hangen nesa da ilimi yana gane ta kamin ta taso. Idan fitina ta juya ne, ta gama cin na ci za ta juya, to nan ne jahilai ke gane cewa ashe kaza da kaza ne. Kamar yadda na sha faɗa, daga cikin galibin masu tuhumata ko sukata kan cewa wai ni ina kare muradin Fulani, na san da daman su da wahala akwai wa'inda suka kai ni asali a Hausa. Ƙwarai. Wasu masu comment ɗin, wasu masu saƙonnin, da za a bi diddigi na fi su asali a Hausa, kamar ni nake faɗa muku ni Bahaushe ne. So amma ba zai yiwu mutanen wanda ba su san addini ba su ne wai za su zo su yi mana jagorancin yadda za mu kafa ƙungiyar Hausawa ko wani abu makamancin wannan. Da farko dai ni ba cewa dai haramun ne a kafa ƙungiyar Hausawa ba don raya al'adunsu, tunda kowace al'umma tana da nata al'adan. Akwai al'adan da ya yi daidai da musulunci bai soke bai kan ban musu kayansu, akwai al'adun da kuma musulunci yakan soke shi. Shine maganar da nake yi. Saboda haka kafin in kai ga wani jawabi, bari in samu ku ɗan jawabin Freedom Radio. Wataƙila wannan jawabin shi zai haska abin da nake so in faɗa. Saboda mu lokacin ana amfani da wata dama domin a yaɗa wata manufa ko kuma wani abu makamancin wannan. To ina so zan fito da wasu abubuwa, Allah ya sa mai fahimta ne kai ka fahimta. Wannan magana bana yin ta da Kirista. In kai ka san ba musulmi ba ne, ba da kai nake yi ba. In kai ka san ba maguje ne kai, ba da kai nake yi ba. Ina magana da wanda addini ya haɗa mu, wanda addinin zai ce mana yayi yayi, ya bari ya bari. In kai Kirista ne, ka je malamanka na addini su ba su demonstrating ɗinka, su baka duk abin da ya kamata ka yi na tsarin rayuwa. Ni nan ina magana ne akan abin da annabi na ya faɗa min, abin da Allah da ya saukar wa annabi Qur'ani ya faɗa, da shi nake magana. In ya so musulmin da ya ga ya dace ya bi ya bi, wanda bai ga daman bi ba, wannan ya rage nashi, in ya je lahira ya tanaji jawabin da zai wa Allah. Saboda haka wannan maganganun da nake bana da na sanin su, kuma wannan maganganun da nake bana tsoron zagi ko suka mai suka, dama can ba dan kai nake yin duk abin da nake yi ba. Saboda duk abin da zaka faɗa kai na kare ba ni muddan na san ban taɓa dawa na yi ribas akan abin da na san gaskiya ne ba wallahi. In dai na san gaskiya ne, duk yadda zaka soke ni na san akwai ran da zaka da ka ce eh wani ya faɗa gaskiya. To saboda haka wannan ita ce ka'idar. Da haka in wani ya faɗa ya ce kaza ko kaza, duk zan zo in bayanin wannan ƙalubalen da mutane ke zuwa suke kawo. Bari in saka mana jawabin Freedom Radio mu ji.
So ko ba a so, Hausawa da Fulani sun zama abu ɗaya sakamakon makotaka da auratayya da kuma addini. Idan kuma akwai wani saɓani, ai tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Kiraye-kirayen neman kafa ƙungiyar Hausawa zalla na samun tagomashi a ƙasar nan, musamman ma dai arewacin Najeriya inda nan ne matsugunin Hausawa da Fulani. Babu wani aibu ko kaɗan dan an kafa ƙungiyar Hausawa zalla, domin babu wata ƙabila a ƙasar nan da ba ta da wata ƙungiya ta 'ya'yanta in ban da Hausawa. To amma inda gizon ke sakar shine irin munanan kalamai da ake jiyowa daga bakin masu jagorantar wannan tafiya shine babban tashin hankali da har ma wasu ke ganin kamar wata kutungwila ce aka kunno ta domin ƙara rura wutar rikici a wannan yanki na arewa wanda dama can yana fama da rikicin. Dama kuma ai yanki ne da rikicin ma ya tasan maruguza shi. Babban abin da masu wannan da'awa ke yi shine ƙoƙarin lallai sai sun raba Bahaushe da Bafulatani, wato burinsu samar da dunkulalliyar ƙungiya ta Hausawa wacce babu ruwanta da Fulani, wacce ma ake ganin za ta iya kallon Bafulatani a matsayin autan fuka-fiki lalata abokin tashi a gun Hausawa. Idan mutum na bibiyar shafukan sada zumunta zai ci karo da irin waɗannan masu da'awar Hausa zalla, kuma irin kalaman wasu daga cikinsu kalamai ne na yunƙurin rura wutar rikici tsakanin ƙabilar Hausawa da kuma Fulani, wacce ta rigaya ta ƙulli tun ɗaruruwan shekaru. Idan dai ana maganar gaskiya sai a ce ai su ma Fulani suna da ƙungiyoyinsu na Fulani zalla Har kusan guda tara. Kaga kenan sai a ce me illa dan Hausawa sun ce za su kafa tasu? Ko kaɗan wannan ba laifi ba ne, domin kafa ƙungiya 'yanci ne na mutum da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi. Amma kafa ƙungiya da muguwar aniyar ƙin jinin wata ƙabilar da ya haɗa kalaman ƙoƙarin ƙwatar wani abu daga hannun wannan ƙabila irin wannan lokaci da muke ciki, wata rigima ce da ka iya zama tushen rikicin ƙabilanci da babu shi. Domin zuri'ar Fulani da Hausawa sun gama zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya tun tali-tali. Kaga kenan ƙoƙarin raba su tamkar neman ganin bantan wambai ne. Gaskiya ne cewar asalin ƙasar Hausa na Hausawa ne, domin galiban waɗanda suka fara zama a wannan filin daji ya zama gari Hausawa ne tammaye. Kuma Bahaushe ya karɓi musulunci tun ƙarni na 11 bayan zuwan Wangarawa. Amma daga bisani bayan musulunci ya shekara kusan 1000 a ƙasar Hausan, sai aka haifi mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Domin ai shi kun san an haife shi ne a ƙarni na 19. Shi ne kuma ya jagoranci yaƙin jaddada addini tsakaninsa da sarakunan Hausa na wancan lokaci. Har ta kai Fulani sun samu galaba sun kuma ƙwace mulkin ya koma hannunsu. Shi ne kuma suke yi har yanzu. To amma har yanzu fa masu wannan fafutuka na ganin cewar lalle sai wannan mulki da Fulanin ke yi a ƙasar Hausa ya dawo hannunsu. Lamarin da mutane da dama ke cewar neman tayar da zaune tsaye ne. Shin a cikin ɗimbin matsalolin da ke damun arewacin ƙasar nan, wanne ya kamata a ce an haɗa kai an tunkara? Dubi matsalolin almajiranci da fatara, ga kuma uwa uba rikice-rikicen 'yan ta'adda da ya tasan ma ɗaiɗaita wasu sassan yankin. Ni kam ina ganin maimakon hankoran haifar da ƙabilanci da ƙoƙarin nuna yatsa tsakanin ƙabilu, kamata ya Hausa da Fulanin da aka san su tare su ƙara haɗewa wajen tunkarar matsalolin ɓata garin cikinsu da suke satar mutane don neman fansa a daji, da kuma 'yan daba masu kashe mutane da makamai a cikin gari suna ƙwace musu dukiyoyi. Hausawa na iya kafa ƙungiyarsu ba tare da sun rura wutar rikici ko nuna ƙin jinin Fulani ba, kamar yadda kowa ke iya kafawa. Me amfanin zage kwanji kan neman wata fafutuka da sunan ta'azzara ƙabilanci? Shin kun ma san irin mugayen kalaman da wata mata mai suna Kaltume da ake cewa jaruma ke yi da sunan neman 'yancin Hausawa daga hannun Fulani? Ko kaɗan babu mai hankalin da zai ji kalaman wannan baiwar Allah Kaltume ya kuma ce wannan magana ana yin ta ne ba tare da wata muguwar manaƙisa ɓoye ba. Kamata ya yi mu ankara mu gane cewar wannan yunƙuri ne na neman ƙara jeho mana wata farfaganda ta ƙin junanmu. Ko ana so ko ba a so, Hausawa da Fulani sun zama abu ɗaya sakamakon makotaka da auratayya da kuma addini. Idan kuma akwai wani saɓani, ai tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake so bari mu ɗauki kamar point guda uku a cikin jawaban Freedom Radio. Allah ya saka masa alkhairi. Na farko, ba muna kyamar a kafa ƙungiyar Hausa ba ne, kuna da haƙƙi, ba wata gwamnati da ta isa ta hana ku, kuna da dama. So ma an hanyar da aka bi wajen ƙoƙarin kafawan shi muke magana. Wanda da binciken da muka yi sai muka gane galibin wanda suka taso da batun maganan kafa ƙungiyar Hausawa ba musulmi ba ne. Me ya sanar da kai cewa dama ne ake so a samu, tunda har 'yan kudancin Najeriya nan sun fara irin wa'innan maganganun, mun ga shafukansu da dama suna cewa dalle dole sai Bahaushe ya rabu da Fulani. Kai ko kana ganin wani abu ne mai yiwuwa? Ɗanka da ka haifa mahaifiyar shi ba Fulatana sai ka ce kayi disowning ɗinsa, wannan akwai hankali a cikinsa? Ko kuma a'a, ɗanki da kika haifa wanda ya nuna cewa Bahaushe ne baban shi ki disowning ɗinsa, ki ce yanzu ba naki ba ne saboda yana da jinin Fulani, shi ma wannan akwai hankali a cikinsa? Wannan jarumar sai da ta bi ta zage kowa a ƙasar nan. Abu na biyu, dama miyagun kalaman da suke fitowa na cin zarafi, da za a kafa ƙungiyar Hausawan ba tare da ƙoƙarin nuna cewa so muke mu ɓangare daga kaza ba ko mu raba kanmu da kaza, da babu wata matsala. Amma manufar da ke ƙarƙashin shi ita muke magana a kai. Ba batun maganan kafa ƙungiyar ba. Wata suna cewa wai a ai me ta Allah ma ta kafa, me yasa ba mu soke ta ba? To ai ba hana ku kafawa ba. Sannan me ta Allah ai maganganun da muka shayi da dama karatuka mu in baka bi ka je ka bi. Da dama da ta Idris Allah ya ji kansa ya sha magana cewa abubuwan da ake a ƙasar nan me ta Allah ku ringa fitowa kuna Allah wadai da Fulani da suke irin wannan abin. Sannan hatta abubuwa da Fulanin ke yi, na sha faɗa na ce hatta Fulanin ƴan uwansu ba su tsira daga wannan ta'addancin ba. Muna tare da wasu ƴan uwa nan, malami ne bai iya zuwa garin su yanzu wallahi sai a ɓoye. An kashe kanansa, an kashe mutanen ƴan uwansa, an kwashe shanayensa, kuma duk suwaye ƴan uwansa Fulani ke yi. To ya za a abin da ya zama na cewa ko da Hausawa aka fi mawa, amma yanzu abin ya juya so ake a yaƙi arewa baki ɗaya, ba Bafulata ne ba wanda yake kowa, duk wanda maganar nan nake na san galibin wasu sun sani, akwai wanda victim ne cikin su. To shin yanzu ya dace yanzu mu ce za mu zo mu yi hukunci, mu zo mu ce a'a, mu aje addini a gefe, mu kafa, ba mu zo mu kafa kabila Hausa da sunan yakan Fulani? Ya dace? Ai bai dace ba. Amma ku kafa ƙungiyar ku ta Hausawa, ba wanda ya hana ku. Amma ni abin da nake faɗa da shi ƙabilancin ne, ba cewa na yi kafa ƙungiyar Hausawa ƙabilanci ba ne. Hanyar da yanzu ake so a bi a kafan shi ne muke yaƙa. Da za a canza strategy ɗin abin, a canza tsare-tsaren abin, ya zama da cewa ku ba sukan kowa kuke ba, ba yaƙan malaman addini kuke ba, ba sukan addini kuke ba, waye sai hana ku? Shi yasa duk wanda ya zo ya ce man za a kafa, sai in ce su waye jagororin. Dan daga irin wannan fikirar Boko Haram ya fara, dan wasu makiya ne nake tsammani a gefe suke so su tunzura ku, su tundura wasu tunda ba a san waye jagororin ba. Daga ƙarshe idan kun nitse cikinta, su yi a ci gaba da rura da irin wannan rurawa, shikenan sai su ma a ba su makamai. Me zai faru? Sai a ci gaba da kashe-kashen da za a ci gaba da, sai a wayi gari su Filanin kuma sun daina, nan kuma an zo an kirkiri wasu da sunan Hausawa ne suna ta kashe-kashe. Kafin a waye gari, sai a waye gari dukkan mu an mana hukunci da cewa 'yan ta'adda ne. Abin da nake so ku gane kenan. Ni fa wannan maganar da aita ba dole ba ne ka yarda da abin da nake faɗa, amma muna magana cewa hanyar da ake bi ne. Miyata Allah, muna Allah wadai da duk abin da take, kuma duk ku je ku duba karatuka da nake yi. Mun sha magana game da issue din ta'addancin nan. Ban taɓa fitowa na goyi bayan Fulani ko da wannan ba. Abin da nake yaka shine ba zai yi mai kuɗin gora gaba ɗaya ba, kuma ko musulunci bai yarda da wannan ba. Ni kuma ina karanta, ba zai yi in bar aya, in bar hadisi, Qur'anin da Allah ya saukar sanan bar ra'ayinka, ba zai yi ba. Akwai dan uwa da yake cewa shi ya gamsu da zai je kuma a mashi addu'a. Na ce Allah ya taimaka. Yace kuma in ya ga sabanin abin da yake tunani mai kyau ne, ya ga sabanin sa, ya ce wala zai dawo. Muka masa addu'a, ba wanda muke inkari, amma muna so ku zamanto kun waye, ku yi taka tsantsan, ba mu hana ba, amma a yi taka tsantsan a gane su waye jagororin. Musulmai ne ko wanda ba musulmai ba ne. Sannan a tafi a kaki da cewa wai Bahaushe ko da bautan wuta yake dan uwanka ne. Shin musulunci ya yarda da wannan a matsayinka na musulmi? Tambayar da muke yi kenan. A mu koma gefe, maganar da shi yayi, batun maganar Dan Fodiyo. Dan Fodiyo, galibi maganganun da aka ɗauko su, wanda suka fara ɗauko maganganun cewa Dan Fodiyo ya zo ya yaƙi Hausawa ne, suwa suka ɗauko shi? Masu ƙyamar jihadi, cewa jihadi tun daga kan jihadin manzon Allah ta'addanci annabi yayi. To nan ma bari amfani da wannan dama. Shi Dan Fodiyo da ya zo ba addinin musulunci ka jaddada ta yi, bisa yadda muka gani a karance a cikin littafai a tarihi. Idan kana so ka muƙabalanci abin da Dan Fodiyo, sai ka kawo mana tarihin da ya saba ma nasa, wanda su kuma Hausawan suka rubuta. Sannan ba abin mamaki ba ne dan wata kabila suna mulki kuma daga baya Allah ya karɓe mulki ya ba wata kabila. Wannan yana iya faruwa saboda kasantuwa idan mutum ya bi tsarin Allah, Allah yana iya karɓe duk wata dama ya ba mu wata dama, kamar yadda Allah ya karɓe iko a hannun Fir'auna ya ba wa Annabi Musa. A da wa'incan kaskantattu ne, sai kuma suka zama madaukaka, wa'incan kuma suka kaskanta. Kuma yanzu a Najeriya halin da muke ciki yanzu, duk bala'in da aka saka mu a ciki bai ishe mu ba. To ni dai abin da nake faɗa, ban ce ka aka kafa ƙungiyar Hausa ba, amma ina so ku ƙara zurfafa bincike akan wannan lamarin. Ku ƙara kuma bincike, kar ku je ku zurma kanku daga baya ta kwabe, an gama tsara yadda za a halaka mu, ko ma an cimma manufar, daga baya ku zo ku ce a'a, ba wanda ya gaya muku. Mun faɗa, mun faɗa. Wanda suka zazzage ni ba sa rashin sani, ni na yafe musu. Amma wanda ya sani ya zaga ya sani, amma kuma sai amfani da wata manufa, wannan shi da Allah. Amma ni maganar nake shine ba zai yi mu ga duk abin da zai zo halaka mu ba, za mu nuna muku ba. Amma mu abin da yake gaban mu shine addini. Dukkan wanda ya je ta'addanci shi da Allah. Kana da dama a gwamnatance ka nemi haƙƙinka. Tun yaushe muke gaya muku ku nemi makaman kare kanku daga dukkan wanda akwai guraren da san yanzu sun nemi makaman da suke kare kansu, zama lafiya suke. Ni na sani. To wannan shine abin da nake magana akai. Maganganun da na yi jiya ita ce dai na sake maimaitawa, kuma saƙona ina ƙara maimaitawa. Jaruman nan da ake magana akai ba musulma bace.
In kuma musulma ce, ta bayyana kanta wata addini take yi. Kuma wa ba ta dama ta zo ta ringa irin wa'annan abubuwan tan ana zaune lafiya? An ƙirƙiri wa'incan saboda wannan abin. Kana kallon abubuwan da ke faruwa na banditry, setup ce. Sai aka samu wata ƙabila ƙwaya ɗaya, sai aka zamanto an amfani da wawayensu ana kashe mutanenmu. Kaga dole wanda bai da hankali anan zai ce to kabilar gaba ɗaya ko shikenan su ma a yaƙe su, jinin su ya halatta. To dama su kuma manufar da suke so ci masu yanzu abin bai yiwu bane har yanzu na wargaza arewa, shine yanzu ake so a sake bullowa ta ɓangaren Hausawa. Ina roƙon Allah, idan akwai manufa mai kyau naku na kafa wannan ƙungiyar, Allah ya taimaka. In babu, Allah ya rusa ku. Wannan ita ce kawai addu'a na Allah. Wallahu ta'ala alam. Assalamu.